Wani yake gaya min yayi mu'amala da wani mutum cikin irin masu kausin harshen na masu cewa sauran al'ummar musulmi mushrikai, yan bid'a, mushrikai, yan bid'a, mushrikai, yan bid'a. Sai wani cikin yan uwa, dan uwa ne batija ne, sai yake gaya mun, yace yayi mu'amala da suka yi da wannan mutumin tun da suka haɗu shi ɗan ɗariƙan ne yake jan sallah. Sannan in wannan malamin da kafirta mutane, in yana da wata tambaya a addini ko wani abu ya shige mai, yace tun da suka fara mu'amalan tafiya ne aka yi har aka dawo wannan ma ɗan ɗariƙa yake tambaya. Sai ya ce amma kuma ya mun yi tafiya mun dawo ya ci gaba da hula su ana ce mana mushrikai. Sai na ce wannan yake tabbatar ma mushrikan da yake faɗa a baki ne ƙarya yake, ta neman abinci ce. Gani yake ba zai ci abinci ba in bai kasa al'ummar musulmi ya kai wasu wuta ya duba wasu 'yan tsirari ya ce su ne suke kan daidai ba. Na ce wallahi duk mai cewa musulmai mushrikai, wallahi tallahi ya san ƙarya yake. Duk mai cewa ɗan ɗariƙa da sufaye mushrikai ya san ƙarya yake. In ka bashi Ƙur'ani ka ce rantse ɗan ɗariƙa mushrikai ne, ba zai rantse ba. Wallahi ba zai rantse ba. Ya san sun fi shi tauhidi, sun fi shi tauhidi, sun fi shi san annabi, sun fi shi girmama annabi Muhammadu. A sahabbai akwai ɗan izala ne, akwai ɗan ɗariƙa, akwai ɗan shi'a. Ina ce duka ɗalibai muke yi mu kamanta mu yi abin da ya fi wanda muke ganin shi ne daidai. Yadda kake ganin naka ne daidai, shi ma haka yake ganin nashi ne daidai, haka wannan ma yake ganin nashi ne daidai. Yadda kake ganin da ikhlasi kake fatan ka sadu da Allah akan wannan tafarkin, Allah ya sa in sadu da Allah ina ɗan ɗariƙar Tijjaniya, Allah ya sa in sadu da Allah ina ɗan ɗariƙar Tijjaniya, Allah ya kashe ni ina batijjane, ya raya ni, Allah ya raya ni ina batijjane, ya kashe ni ina batijjane, Allah ya tashe ni ran tashin alkiyama a matsayin batijjane. To haka shi ma inda gaske yake ba ɗan sana'a yake, ba ɗan sana'a bane, zai ce ba shi ma yana so ya mutu a izala, wannan zai ce maka yana so ya mutu a shi'a. Kaga kowa da ikhlasi yake yi kenan ko? Kuma ba wanda ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam cikin mu duka yace naka ne daidai. Ni ne nake jin nawa ne daidai da hujjoji na da kyakkyawan zato na, shi ma haka yake jin nashi ne daidai da hujjojin shi da kyakkyawan zaton shi. Saboda haka mu haɗu abin da ya haɗa mu duka sunan mu musulmi. In ka soki musulunci na, wani dan uwa yana cewa wai masu raba kafircin nan, masu raba kafirci, wane kafiri, wane kafiri, masu kyautar kaulasan, yau kaulasan yace masu raba kaulasan, sai yace sai sun gama rabawa suna sa hannu a biyu sai su ɗaya ya rage nasu kenan. Wallahi duk mai raba kaulasan in kana neman kafirin kirki to shine. Duk mai cewa al'ummar musulmi kafirai mushrikai, to insha Allahu wannan mutumin in bai tuba ba, man qala li akihi ya kafir za ta tabbata akan shi, faqad ba'a biha ahaduhuma. Allah ya tsare mu. Makiya musulunci su ba ruwansu da rabuwar kawuna, ba ruwansu da kai dan izala ne, ba ruwansu da kai dan dariƙa ne, ba ruwansu da kai dan shi'a ne, ba ruwansu da kai dan kalakato ne, ba ruwansu da kai kana da saɓani da wancan musulmin. In dai kai musulmi ne, musulmi ne a wurinsu. Kawai musuluncin suke ki. Yanzu duk wannan masu yaƙar musulmi, shi yasa muke matuƙar mamakin masu ƙin ƙasar Iran. Tare da yau a duniya kakaf ba wata daula ta musulunci da take ƙwato wa musulmi mutunci da haƙƙi, take ba musulmi kariya sai daular Iran ita kaɗai. Misali kana iya cewa da Turkey, to amma dai Iran ita ce mafi girman daula a bayan ƙasa yau wadda za a jinjina wa da sunan musulunci. Ko da manzo Allah ya faɗa ko fa in tatawallaw tabli qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum, da ya fassara wannan, da ya faɗi wannan ayar, sahabbai suka ce suwa ake nufi? Ya nuna Salman al-Farisi. Suwa ne wanda da kake bayar sallah kake cewa da musulunci akan tauraron Surayya yake sai sun hau sun ɗauko, sai sun hau sun karɓo musulunci saboda himma da shaja'a da ya sunan shi gwarzantaka. Sai ya nuna Salman al-Farisi, sai ya ce wannan yana daga cikin su da shi da jama'ar shi, wato mutanen Iran kenan. Kasan shine Farisa, ba Faris ba, Farisa, mutanen Iran. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su stampi, ya ba su tabbacin dama cewa wa'annan a musulunci su ba ababen rainawa bane. To yau America da Ingila da Faransa da duk ƙasashen duniya na arna na kafirci Sun haɗu akan yaƙar mutanen ina? A'a, Isra'ila ko? Sun haɗu akan yaƙan Palestine ko? Tsakanin masu goya baya ta ƙarƙashin ƙasa da masu goya baya a fili. Amma Iran ce kaɗai wadda ta fito take yaƙar waɗannan mutanen a matsayin tana ramawa musulmi da ake yaƙa. Dan Allah wata cancanci girmamawa wajen musulmi ba. To amma wani musulmi yana nan shi kuma suka su yake. Da kai magana yan Hizmet, yan ba Hizmet ba, yan Hizbullah, a ce yan Shi'a ne. To in yan Shi'a ne sai me? Kana ba ɗan Izala ba ne? Ko misali,